Young Sheikh ya buƙaci yin muƙabala da Sheikh Lawan Triumph. Matashin malamin nan mai ƙananan shekaru wanda ya fito daga ɓangaren ɗariƙa wato Young Sheikh Zaria ya buƙaci a taimaka a bashi dama ya zauna muƙabala tare da babban malamin izalar nan Sheikh Lawan Triumph, wanda hakan ya sa wasu daga ɓangaren izala ke kallon abin a matsayin reni da kuma tsaurin ido. Har yanzu dai ana nan akan wannan magana ta Sheikh Lawan Triumph ba a kai ga ƙarƙare ta ko kuma warware ta ba. Wato lafazin da ake zargin Sheikh Lawan Triumph ɗin yayi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kafatanin 'yan ɗariƙa suke kallon wannan lafazi na Sheikh Lawan Triumph a matsayin reni da ɓatanci da kuma ƙasƙantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar dai yadda aka sani, maganar Sheikh Lawan Triumph har yanzu tana ƙarƙashin Majalisar Malamai ta Jihar Kano, wato Majalisar Shura, wanda majalisar har yanzu tana kan tsitsefewa da tantance maganar malamin, wanda daga bisani kuma za a kira shi ya zauna a gaban malamai na majalisar, ya kare kansa da hujjoji ƙwarara kuma gamsassu akan zargin da ake masa na yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan wannan al'amari dai kusan dukkan 'yan uwan Sheikh Lawan Triumph wato ɓangaren Izala ko kaɗan ba su ga wani kuskure ko kuma laifi da Sheikh Lawan Triumph ɗin ya yi ba akan kalaman da ya yi. Ma'ana dai kusan dukkanin 'yan Izala da ke Najeriya sun gamsu sun kuma yadda cewa babu wani kuskure ko kaɗan a cikin lafazin Sheikh Lawan Triumph ɗin. Yayin da su kuma kusan dukkan 'yan ɗariƙa suka tafi akan cewa tabbas Sheikh Lawan Triumph ɗin ya yi mummunan furci sannan ya yi kalamai na ɓatanci akan fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dai akan wannan al'amari kwatsam mun ci karo da wata wallafa akan shafin Dokin Ƙarfe TV wanda muka ɗauko hoton wallafar kai tsaye wato screenshot, kuma kai tsaye za mu karanto muku ita. Ga kuma abin da aka rubuta a wallafar kamar haka. Turƙa shi, ina roƙon ka bani dama na yi muƙabala da kai ko da na tsawon minti 5 ne. Saƙon Young Sheikh ga Malam Lawan Triumph. Fitaccen yaron nan mai wa'azi daga Zaria, Young Sheikh, ya nemi Malam Lawan Triumph ya ba shi dama su tattauna kan matsalar taɓa janibin ma'aiki ko da ta minti 5 ne. A cikin bayanin da Young Sheikh ya yi, ya bayyana cewa shi dai a fahimtarsa bai yarda cewa Sheikh Lawan Triumph maƙiyin annabi ba ne ba. Ma'ana dai a fahimtar Young Sheikh ya yarda cewa fitaccen malamin izalar Sheikh Lawan Triumph masoyi ne shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da a ce baya son annabi da tuni ya fita daga musuluncin. Inda Young Sheikh ya ƙara da cewa amma idan Sheikh Lawan Triumph yana tantama ko kuma yana ganin abin da ya faɗa akan manzon Allah ba ɓatanci ba ne ba, to ya taimaka kawai ya bashi mintuna 5 kacal su zauna muƙabala. Daga nan Young Sheikh ya alƙawarin cewa zai tabbatarwa da Sheikh Lawan Triumph cewa tabbas waɗannan kalamai da yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsar ɓatanci ne da kuma cin mutunci. To dama dai tun kafin wannan an taɓa samun takun saƙa a baya tsakanin Sheikh Lawan Triumph da Young Sheikh, wanda Sheikh Lawan Triumph shine ya fara yin magana akan Young Sheikh ɗin. Daga bisani kuma Young Sheikh ya fito ya mero da Sheikh Lawan Triumph ɗin martani, wanda yanzu bari mu fara saka muku abin da Sheikh Lawan Triumph ya faɗa akan Young Sheikh. Daga bisani kuma za ku ji martanin da Young Sheikh ɗin ya fito ya mayar masa.
Ko wani yaro da muke gani a Zaria ana ɗora shi akan kujera ko? Eh? Wai Young Sheikh ake cewa. Ilimi da yarinta ba laifi ba ne, amma karantarwa fa sai an yi girma, domin ko da ilimi sai da natsuwa. Innal umura idhil ahdasu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'daha al-khalala. Shi al'amari in dai yara ne za su yi shi babu manya, to sai kaga kwan gaba kwan baya a cikinsa, sai an samu matsala. Da haka musulunci bai hana yara su yi karatu ba, amma su karantar gaggawan me ake, ina za a? Ko annabawa su suka fi kowa hankali da tunani, amma sai sun kai shekara 40 Allah yake cewa ku yi wa'azi. Yaushe yasa za ka ga yarinta a cikin magana? Yaro ƙarami sai zagi wancan, ya soki wancan, ya buge wancan. Yo yau kujerar ilimi ko da girman ya aka kare da ita. Da ka ja aya ɗaya biyu amma kabbara sai ka hau tsuma.
In baka yi wasa ba sai ka saki titi ka shiga daji. Ba na gaya muku wani babban mutum ya kira da ya ce, malam, su 'yan siyasa ka san wannan ihun da ake musu shine gangin su, shine tsima, kuma a cikin ku akwai wanda gangi da tsimin ku yake motsa. Wanda ce me tsimin mu da gangin mu? Yace kabbara. Da yawan malamai an musu kabbara aka yi musu gangi irin na wa'azi, ai dama a masallaci ba za a dura ashar ba in ba wancanan ka ba. Amma da natsuwa yawa zai zagi a masallaci? Hadisin yana cikin arba'un hadis, hafiztu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Wannan hadisin Hassan ya san shi tun yana yaro bai balaga ba, amma sai da ya girma ya balaga ya karantar da shi. Da haka malamai suka ce ya halatta yaro ƙarami yayi ilimi, amma karantarwa fa sai ya balaga, sai ya yi hankali. Dan kar a zo a ɗora yaro a kujera yana karantarwa, ya ji yara sun yi kiran dokin kara ya zurbura a guje ya fice wasa ya ba su. Aƙalla ko akwai ilimin sai ka ga me? Sai ka ga wasa, sai ka ga yarinta.
To kamar dai yadda aka sani, shi dai addinin Musulunci ɗan hujja ne. Addini yana karɓar hujja in dai har ta tabbata hujja ko daga bakin wane ne. Kai ko shaiɗan ne ya kawo hujja, in dai hujjar ta tabbata hujja, to addini yana karɓar ta. To don haka bari yanzu ku ji hujjoji da Young Sheikh ya kawo a ƙoƙarinsa na rushe waccan magana ta Sheikh Lawan Triumph, wanda idan mun gama saurara gaba ɗaya sai mu yi alƙalanci na adalci tsakanin Sheikh Lawan Triumph da Young Sheikh Zaria.
Yanzu ga Ibn Abbas, ai shi ɗan shekara kwata-kwata rayuwar shi, manzo Allah ya wafati na da shekara 10 fa, kuma yana daga cikin al-muksirin masu yawaita hadisi, muksirun in dai yawan hadisi ne ka samu Ibn Abbas yana da ciki. Kuma duk shekara 10 yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 10 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Shine abin da ya faru. To kaga a wannan lokacin sabai su ma yadda mutane suke cewa haka su ma sabai suke faɗa a wancan lokacin. Sai na Umar sai ce ah, sai dinga zuwa da wani yawo cikin manya ana mishi ya ji hadisi ya ji ya dinga wani karatu, shi su ba su gano wannan ba. Su ma sai su dinga ko hannun wasu yara mana su zo da su. Suka ce ba su yi haka ba, amma shi yana jajibo wani yaro sai ce a'a, ku ne kuke ganin shi a yawo, yaro ne a shekaru amma babba ne a ilimi. Sai suka ce a, sai suka ce ina ta za su gane haka. Suka da nuna mishi ina yaro ya sama mishi da yaro cikin nan. Ya ce to shikenan. Ana nan ana nan sai aka saukar da iza ja ana suga lahi wal fata. Sayyidina Umar ya ce to dan bawan Allah kai mai ka gane. Wani ya ce a wannan shine exactly Fatuhu Makka. Jin da muka fito Makka ai shine ake nufi. Ya ce to na ji naka kai mai ka gane. Ya ce ni ga amsan nan ma nasarar Allah yana zuwa na buɗi bar aikin nasu ya rikuluna fi dinillahi afwaja. Ya ce to na ji naka. Sai ka ce to kai Ibn Abbas ya ana gan shi dan kutuli da shi. Ya ce ni yanda na gane ina ganin cewa wafatun manzon Allah ya kusa. Ka ce manzon Allah ya kusa wafati. Ya ce abin da na gane kenan. Aka ce to za a faɗa ma manzon Allah abin da kowa ya ce. Aka ce ya Rasulullahi, wannan ya ce wai wafatun ka ya kusa, wannan ya ce wai ai ana nufin Fathu Makka ne, wannan ya ce kuma idan nasarar Allah ya zo ne ake nufi. Manzon Allah ya ce wanda ya ce wafati ne ya kusa shi ya gaskiya, kuma Ibn Abbas ne. Tun daga wannan lokacin aka fara ganin a ashe shi din ba wasa ba ne. In ya ba da hukunci sai a dinga ansa, ya ba da hukunci a ansa. To a wannan lokacin ana cewa kai sun ga shekara 40 an ce mishi haka, ko an ce sai ya kai wani shekaran da zai wannan abun, ba mishi haka ba. Ka gani bayan shi kuma akwai sai da tuna Aisha radiyallahu anha ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 9. Tana da shekara 9 nan duk wani hadisi in tana jin shi haddace shi take ta haddace ta haddacewa. Da manzon Allah ya wafati duk wa'annan hadisan ta zo ta yi ta ba da ta yi ta ba da su. Ita ma wannan hadisin an ce sai wanda kika girma za ki ba mu ansa. Tun wa'annan hadisan ta ba da kuma aka ansa. Saboda kaga ba haka aka ba, to ni ana son kuma amin haka. Ga Usama ya zama jagoran yaƙi yana ɗan shekara 18, ga 'yan shekara 20, 'yan 50, 'yan 40, 'yan 70.
Ya zama kwamandan yaƙi. Ba a ce ya Rasulullah ya yi kaɗan mako mai ina. Ka gani? Saboda ka shi mana ɗan 18 ya shugabanci manya. Ana an ce sai ya girma. Ba ai wannan ba. Kai dan Allah ga tambaya yanzu. Ila ma fi ganewa da kyau. Da sallah da tafsiri wanne yafi wani? Sallah ko? To sallah wanda bai kai shekaru na ba ya jata. Domin ni shekara na 10 yanzu, kowa ma ya sani. Shekara na 10. To saboda haka shi kuma wanda ya ja sallah akwai wani kamar zan gane sunan nashi haka. Amru bin Salama. Shi yana da shekara, an ce yana shekara 6 ne, wasu ko suka ce 7. Ya ja sallan wayanda suke yan shekara 40 da yan shekara 60. To kaga na ma girme shi kenan. Ni 10 shi 6. Wasu kuma wasu ce 7 ne, to ni dan 10 ne. To shi yanzu ya ja sallah. Kuma wayanda ma ba su kai hakan ba ya ja su, wanda suka fi su shekaru ya ja sallah. So shi sahabi ne, shi da mahaifinsa suka zo gun manzon Allah aka musu wa'azi. Manzon Allah ya ce idan kuka koma ga gunku wanda ya fi ku alƙur'ani shi zai zama muku sallah. Suka ce so ya Rasulullah. Suka koma ga gunsu, can mahaifi ya fa girma da mahaifi bai iya ɗaya fi shi karatun alƙur'ani. Mutane ɗaya fi alƙur'ani, ya za a yi? Mahaifin ne ya ce to kai za mana sallah, abinda manzon Allah ya ce ya za a yi. Ya ja waɗanda suka fi shi shekaru, wasu ba su ma kai 6 ba, wasu ba su kai 7 ba, wasu kuma sun fi, amma duk shi ya ja su sallah. Kaga wanda ma sallah ya fi tafsiri kenan to. To amma sai wanda haka ne ana so a mishi wannan hukuncin, ka wannan bai dace ba. To wai dan Allah ma yanzu malaman Najeriya dukkan su sai da suka kai 40 suka fara wa'azi. Wani gida dan iyakan shi 20, wani iyakan shi 50, wani iyakan shi 40. Amma ni an takura mun an ce dole ya kamata sai na girma zan fara tafsiri. Ko da su an mulke fuskan su da mai ne, ko zan fi ni kyau ne, ko dai ya ni ban gane ba. Ko dai ana son canza constitution din Najeriya ne. In dai ba shi ake so a canza ba za a yi. In ban da nasu ma a ina shari'a ta ce mutum ba zai yi wa'azi ba sai ya kai shekara sai ya girma? Na aka yi wannan hukuncin ba a yi ba. Ba a Najeriya suke faɗa haka ba. Ai su hutu za su yi ba su sani wasu. To su duba constitution na Najeriya ya ba kowa daman da zai isar da saƙonsa, ya ba da addinin da yake so da kuma aƙidansa ba tare da tsangwama ba. In mutum yana son ya gasgata hakan ya je section 38 da 39, an faɗa wannan magana a constitution ɗin Najeriya. Kuma mutum yana ganin ba haka bane, an ba kowa daman da zai yi wa'azinsa, da zai kira addini ba tare da wani tsangwama ba.